Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin wannan shiri namu na wannan safiya ta Lahadi za a ji cewa Donald Trump ya ce Amurka za ta janye sojojinta sama da 5,000 da a da ta ce za ta janye daga Jamus, duk da sanar da sukar da manyan 'yan jam'iyyarsa ta Republican ke yi kan matakin. Haka kuma shugaban na Amurka ya ce ya karɓi daftarin bukatun Iran na tattaunawar zaman lafiya da za a yi nan gaba, amma kuma ya nuna shakkun amincewa da bukatun. A Najeriya yau Lahadi ake sa ran jirgin farko na manyata hajjin bana zai tashi zuwa Saudiya.
Ma'aikatanmu da suka riga suka ci gaba suna can ƙasar Saudi Arabia suna jiran isowar alhazanmu. Jirgi na farko zai tashi ne daga nan Abuja ɗauke da alhazan jihar Kogi da kuma Nasarawa.
To a siyasar Najeriya ko jam'iyyar PRP ita ma dai ga alama ta samu kanta cikin annobar da ke addabar 'yan hamayya ta ɓangaranci da rikicin shugabanci.
Ni ne ɓangaren da muke kotu a yanzu muke kalubalantan wannan sabon tsarin da suka fito da shi na 'yan jari hujja da ake nema a yaudari talakan Najeriya da shi.
To bayan rahotannin muna kuma tafa da filin taɓa kiɗi taɓa karatu a shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Na hantsi na yau Lahadi wanda a cikinsa za ku ji cewa Donald Trump ya ce Amurka za ta janye sojojinta sama da 5,000 da a da ta ce za ta janye daga Jamus, duk da sukar da manyan 'yan jam'iyyarsa ta Republican ke yi kan matakin. Haka kuma shugaban na Amurka ya ce ya karɓi daftarin bukatun Iran na tattaunawar zaman lafiya da za a yi nan gaba, amma ya nuna shakkun amincewa da bukatun. An buƙaci al'ummar arewacin Najeriya da su tashi tsaye su haɗa kai don magance matsalar tsaro da ke ci gaba da addabar yankinsu.
Kar mu bari bangonmu yadda ya tsage na har ya rushe ya bar mu a rana. In ma bacci muke, ya kamata mu farka. Idan halin da ake ciki yanzu bai farkar da mu ba, sai yaushe?
To akwai wasu rahotannin da kuma filin mu tattauna a shirin da ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Bari mu fara da labaran duniya tukuna.
Kun kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. A shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran ya ce Amurka ta yi martani game da sabon sharaɗin kawo ƙarshen yaƙi da Iran ta miƙa mata. Akalla mutane uku sun mutu yayin da wani mutum guda ke cikin mawuyacin hali biyo bayan barkewar cutar sarƙewar numfashi cikin wani jirgin ruwa a tekun Atlantika. Rahotanni daga Bamako, babban birnin ƙasar Mali, sun ce an sace wani lauya mai sukar gwamnatin sojin ƙasar. A filinmu na amsoshin takardunku kuwa za ku ji alamomin da ake la'akari da su wajen gano mai.
Abubuwan da ake fara duba shine a ga ko akwai naso, sannan kuma za a iya ganin shuke-shuke da ke wurin suna mutuwa, ko kuma idan akwai duwatsu a ga suna farfashewa haka, ko kuma in akwai ruwa a ga wasu ƙwallaye kamar bubbles haka suna fitowa a kan ruwan.
To muna tafa da ƙarin bayani gaba a cikin shirin bayan kun saurari labaran duniya. Kuna tare da Zulaiha Abubakar.
To jama'a masu sauraron mu, barkanmu da wannan safiya ta Lahadi a cikin shirinmu na zango na farko na watsa shirye-shirye daga nan sashen Hausa na DW. Muntaka Hiwa ne ke muku sallama daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Muna fatan an waye gari lafiya. To a cikin shirin na yanzu za mu ji irin ƙalubale da 'yan jarida ke fuskanta a faɗin duniya yayin da ake bikin 'yancin aikin jarida a wannan rana. A jamhuriyar Nijar hukumomi ne ke nuna damuwa akan karuwar matasan da ke shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Muna tafi da irin matakan da hukumomin ke cewa suna ɗauka. Muna kuma ɗauke da sharhunan jaridun Jamus kan harkokin da ke faruwa a ƙasashen Afirka da ma kundin 'yan mata. Amma yanzu bari mu fara da sanar da ku halin da duniyar ta waye gari.
DW labarun duniya.
Ƙungiyar OPEC na yunkurin cike gibin da ta samu bayan ficewar wata kusa daga cikinta. Sojojin Isra'ila sun umarci mazauna kudancin yankin ƙasar Lebanon da su fice daga gidajensu yayin da suke ci gaba da kai hare-hare kan Hezbollah.
Najeriya kuwa ta bi sahun ƙasar Ghana ne wajen gargaɗin Afirka ta Kudu dangane da kyamar baƙi 'yan ƙasashen waje. Saliyo, Muntaka Hiwa ke muku sallama. Daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus tare da fatan ana lafiya. To a cikin shirin bayan an sha labaran duniya muna tafi da shirye-shiryen da suka hada da amsoshin takardunku da shirin abu namu. Sai shirin 'yan club da gaishe-gaishen ƙarshen mako can ƙarshe mu kawo muku wasiƙun ra'ayoyi da wasunku suka saba aiko mana. Muna fatan za a kasance da mu cikin sa'a guda da za mu kwashe muna kawo muku waɗannan shirye-shirye kai tsaye daga nan tarayyar Jamus. Yanzu sai a gyara zama domin zan fara ne da sanar da ku halin da duniyar ke ciki.
DW labarun duniya.
Amurka ta ce ba ta da tabbacin za ta amince da sabuwar shawarar da Iran ta gabatar mata dangane da zaman lafiya. Sojojin Isra'ila sun umarci mazauna kudancin Lebanon da su fice daga yankin yayin da ake ci gaba da kai hare-hare a kan Hezbollah. Hukumar ƙwallo ta Afirka ta sanar da lokacin gasar ƙwallo ta ƙasashen Afirka da za a yi a hukumance.
Sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Sunana Binta Aliyu Zurmi kuma nake farin cikin jagoranta shirin a wannan zangon. Inda bayan na gabatar da labaran duniya muna ɗauke da shirye-shiryen da suka haɗa da shirin ra'ayin malamai da amsoshin takardunku da kuma wasiƙun da kuma sauraro kuke aiko mana. Amma da farko ga labaran duniya tukunna.
DW labarun duniya.
Jamus ta ƙara jaddada mahimmancin Amurka ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO. Iran ta miƙa sabon tayin kawo ƙarshen yaƙin da suke gwabzawa da Amurka. Najeriya ta gayyaci jakadan Afirka ta Kudu.
Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci da fatan an tashi lafiya. A cikin labaran za a ji cewa gwamnatin Najeriya ta gayyaci jakadan Afirka ta Kudu yayin da take nuna bacin rai kan sabbin hare-haren kin jinin baki da ake kaiwa 'yan ƙasar ta. Harin 'yan tawayen M23 na ci gaba da tilasta wa fararen hula tserewa daga gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo. Bincike ya gano yadda miliyoyin mutane ke cikin barazanar rasa ayyukan yi a Iran sakamakon yaƙin da ta fuskanta da Amurka da Isra'ila. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran.
Karfe 5 cicif agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na gane. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a salamu alaikum, barkamar da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. A tarayyar Najeriya kusan fararen hula 41 ne suka rasa rayukansu biyo bayan wani hari da aka kai musu a wani yanki da ke jihar Nija dab da iyaka da ƙasar Benin. Za ku ji kuma cewa hukumar ƙwallon kafar Afirka ta sanar da ƙasashe uku da za su karɓar bakuncin gasar a shekara ta 2027, yayin da a yau 3 ga watan Mayu ne ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar 'yancin 'yan jarida a duniya. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su musoma da wannan.